Wala ƙara muku li'ilafi da Falaki da Nasi. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Wallahu galibun ala amrihi bakwai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah kai mana gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Yau daren Juma'a da Allah zai buɗe ma ido da kaga yadda matattu suke karɓar lada, addu'o'i da ake wa dangi da iyaye, abokan arziki, za ka ta ganin suna ta farin ciki yau, suna ta murna, ana ta musu addu'a fiye da yadda kake murna yanzu iri-iri. Haka suke jin daɗi, suke murna, addu'o'i da sadaka da ake musu. Kada ka rena ko da ruwan nan na ₦10 da ake saidawa ƙwaya ɗaya, ka siya ka ce a sha, ladan ga mahaifinka, ladan ga mahaifiyarka, ladan ga abokinka, Allah zai kai musu. A daure yan uwa, mai ta ƙoƙari tsakaninmu da Allah, mai gyara tsakaninmu da Allah. Yanzu akwai wata musiba da take damun mutane, shine annamimanci da cin naman yan uwa, inda duk mutane biyu suka zauna, in ba su yi hattara ba sai sun ɓata ɗan uwansu. Kuma idan ya doso a gaisa, in ma ya ce ku tashi mu tafi, a tafi gaba ɗaya, amma sun gama cin namansa. To giba da annamimanci manyan haɗarurruka ne ga musulmi, amma yana da kyau istighfari kuma shi kuma yana babban aiki. Allah zai gafarta ma ya kai ka gidan aljanna in ya so. Yi da mutum shi da ake cewa giba, cin naman ɗan uwanka, kuma ko da abin da ka faɗa ɗin yana yi, ka yi da shi, in kuma baya yi kamar ƙage. To shi mai yi da mutum yana so ya ka tuba ga Allah, kuma mutumin ya yafe ma. Idan kaga zai zama fitina, ka yi mar addu'a, Allah ya gafarta maka. Idan ƙage kaimar bai ji ba bai gani ba, ka zauna ka faɗa ka sake faɗa, to ka koma wajen waɗanda kaimar ƙagen ka ce ƙarya kake yi, sannan ka ce Allah na tuba, kuma ka je wajen wannan shi mutumin da kai makage ka nemi gafara a wajensa. To amma yanzu ina da wahala ka zo wajen mutum ka ce wani jiya na ce kaza, na ce kaza a kanka, na ce kaza, in ba a sa abu ta sabuwar fitina. To sai ka yi ƙoƙari ka yi istighfari tsakaninka da Allah, ka yi ƙoƙari tsakaninka da Allah Kai istighfari, ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe maka. Muna addu'a Allah ka yafe mana. Akwai Abdullahi dan Abi Badrin, shi ma daga Harun dan Ismail, ya ce ya nuna wani mushen alfadari. Alfadari ne mushe, yana ɗoyi har ya yi bindiga, tsutsotsi suna fitowa daga jikinsa. Ya ce wallahi la'an ya kula a dukkan min lahami haza, ɗayanku ya ci wannan naman alfadarin nan mushe matacce mai ɗoyi, khairun lahu, ya fi alkhairi gare shi, min an iya kula lama akhihi, da ya ci naman ɗan uwansa. Kai da mutum. Isnadin hadisin mai kyau ne. Ka kamo wannan mataccen alfadari ko jaki, yana ɗoyi yana wari, ka yago naman da hannunka ka sa a bakinka ka ci, ya fi sauƙi da ka ci naman ɗan uwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutane guda huɗu idan alƙiyama ta tsaya suna damun 'yan wuta da halin da suke ciki. Kaji ba ɗan wuta ne yana wutar jahannama, amma ga wasu mutane sun dame shi fiye da wutar, ko kuma ga wutar kuma ga damuwa da yake tare da ita. Sai aka tambaya tuwaye wannan? Ɗaya an kulle shi cikin akwatin wuta, ga wani kuma ina jan harshensa da leɓensa ƙasa, ga wani kuma wani ruwa na miki yana fitowa daga bakinsa na jini da kamar ruwan ƙurjin nan ya yi kama da madara-madara ko sirkame ko kunu, yana fitowa daga bakinsa, yana kuma cin naman jikinsa. Ce to waɗannan mutane menene ya kawo wannan hali a cikin wuta? Sai aka ce waɗannan su ne masu giba, wanda suke cin naman mutane kuma suke tafiya da annamimanci. Shi annamimi ya iya zance, ba sa rabuwa da malamai, ba sa rabuwa da saraki, ba sa rabuwa da 'yan siyasa, ba sa rabuwa da attajirai. Annamimi ya iya magana, kuma waɗannan manyan mutane suna sauraronsa in yana magana. Da sun hango shi ma ya taho, sun san labari ya zo sabo, cewa na ito sai an ji malama ne na ne ina zuwa ya zo na sai ce mai labari, sai ya gaya maka labarin can wajen, abin da kai kuma sai ya ɗauka sai je kai can wajen. Wannan shine annamimi. A rubuce a ƙofar aljanna ke haramun ce bisa kowane annamimi. Annamimi ba zai shiga aljanna ba. Wannan hadisi Imamu Tabarani ya ruwaito shi. To yaya za a yi? Yaya za mu zauna yanzu rana ta faɗi ba mu ci naman wani ba? Ko a masallaci ne, ko a makaranta, kai ko a nan gurin. Shaiɗan ya kama mu da wannan matsayi sosai. Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda, ya wuce ga wani alfadari matacce, shi ma sai ya rantsa ya ce wallahi da ni ya kula ahadukum min lahmi haza, ɗayanku ya ci naman alfadarin nan ya cika cikinsa da shi, khairun lahu min ya kula lahma rajulin muslimin, da ka ci naman ɗan uwanka musulmi. Abu Hatim ya ce Abdullahi ɗan Ayyash daga Zaidu ɗan Ƙauzatin ko Ƙauzarin daga Ka'ab ya ce algibatu, ka gai da mutum, tuhbidul amala, tana ɓata aikin bawa.
Domin kana aikin ne na ibada, kana yi da mutum, ana ɗiban ladan ibadar ana kai ma wancan. To ya za a yi kenan? Ka ɓata aikinka. Kuma an ce azaba ta kabari, azabar kabari abu uku ne yake jawo ta ko biyu. Ɗayanta giba. Me yi da mutum ina ɗaya daga cikin abin da zai same shi cikin kabarinsa. Na biyu, yin fitsari babu tsarki. Kun ga yanzu da yawa wani zai je ya tsuguna zai fitsari, fitsarin bai gama ɗigewa ba, ya karuwa ya wanke ya miƙe, rabi yana cinya rabi yana wando. To kai ma azaba kabari. Na uku, annamimanci. Wannan abu guda uku manyan hatsarurruka ne. Wannan guda uku: fitsari ba tsarki, yi da mutum, annamimanci. Alƙur'ani ya gaya wala talmizu anfusakum. Ko irin abin nan wani ya zo cewa kai nuna ɗan uwanka haka, wai kaga mutumin, kaga ba magana kai ba, haka kai ka gan shi ga mutumin nan ka yi da shi, sai ka nemi gafara gurin Allah, shi kuma ka yi mara addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma. Hassan, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wallahi lalgibatu asra'u fi dinil mumini. Wallahi da mutum ka zauna ka yi da ɗan uwanka ya zame ma al'ada, minal akalati fi jasadihi, ta fi kensa haɗari. Kowa dai ya san kensa, in ta ci ta ci, in ba a sa'a ba sai mutuwa. To giba, yi da mutum, ba ƙaramin hatsari ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mutane ƙwarai da nassin Alƙur'ani: wallahi ga tabbabukum ba'aba ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakaritumu. Kar ku dinga yi da juna. Nassin Qur'ani, Allah ya ce ɗayan ku na so ya ci naman dan uwansa? Dan uwanka ne ya mutu aka yayyanka namansa aka baka aka ce ka ci, kaninka ne ko wanka ko amininka ko wani dan uwa ya mutu aka yayyanka naman, sai aka sa gaban ka aka ce bismillah, za ka ci. To Allah ya ce fakari mutu, idan mutum ya tashi daga wajen kar ku yi da shi. Wala yaruna ibadata fi sawmi. Mutane da yawa, malamin duniya, ba su ga cewa ibada a azumi kawai take ba, wala fi salati, ko ibada a cikin sallah, walakin fi kaffi an a'radin nasi. Babbar ibada kame harshen ka gabarin cin mutuncin mutane. Ina waɗanda ake ba su kuɗi su yi rubutu a jarida, su shiga radiyo, su yi Facebook, su shiga intanet don su ɓata wani ɗan uwa saboda an ba shi kaɗan wani abin duniya. Ka keta mutuncin ɗan uwanka, wai ka yi tunanin ko kuma ka yi tanadin haɗuwa da Allah ranar alƙiyama. Sannan Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, idza aradta, in kana nufi, an tazkura uyuban sahibika, idan kana so ka ambaci laifin ɗan uwanka, fa zukur aibuka ko uyubaka, to kai ka fara ambatan laifinka. Kana so wani bai da kirki ko kana so zaka faɗa wani bai da kirki, to fara faɗar naka rashin kirkin kafin ka je maganar wani ba shi da kirki. Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce yubsuru ahadukumul qaza fi aini akhihi, ɗayan Ku yana ganin kwantsa a idan ɗan uwansa, wayansa khizla fi ainai, kai kuma kana manta dauɗan idanka. Kana kallon dauɗa a idan ɗan uwanka, ka manta kai kuma kana da kwantsa. Ko ina da kwantsa, kai kuma kana da datti a idanka. Shi za ki cewa musulmi madubin musulmi ne. Idan ka ɗau madubi yanzu kai haka, sai ka ga wani ba fuskar ka haka, sai ka gyara, sai ka goge, sai ka gyara, sai ka cire, ka cire. To wannan abin da kake gani, to in ka kalli fuskar ɗan uwanka, in akwai datti kauda masa, ka gyara ba. Kar ka yi fatan ka gani. A'a, yadda ka duba fuskar ka a madubi haka ka gan ka garau, to ka duba fuskar ɗan uwanka, ita ma ka ganta garau. To ‘yan uwa, wannan gashi muna sallah, gashi muna azumi, gashi muna ayyuka na alkhairi. Ah, to amma me yayi zafi, ‘yan uwa musulmi? Me yayi zafi sai ka ci naman ɗan uwanka sannan ka zauna lafiya? Aure ɗan Abdullahi ya ce, ma uhibbu ahadan tafarraga li uyubin nas illa min gafalatin gafalaha an nafsihi, illa min gafalatin gafalaha an nafsihi. Cin naman ɗan uwa, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, a'a, sai ka riski gafala daga kanka, ka zama gafalalle. Lokacin kana binciken abin da mutane suke aikatawa, domin duk mai wannan bai yi haka ba sai dan wata rafkana, ka zama rafkananne da take cikin zuciyarka, wadda ta hana ka shagaltuwa da aibin kanka. Ka yi ƙoƙari kullum in kana so ka ce wani bai da kirki, to kai kuma ba ya matsayinka? Kar ka kuskura mutane sun zauna kuna taɗi minti kaza, ina taɗi ina tashi, kai kuma ka fara mar da zagi da bakar magana, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. To fa ko da cewa kai ai wani kaza yake yi, ka yi da shi. In ku baya yi, ka yi marƙage. A sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana da kishiyarta, mace Hafsa ce. To ita gajera ce, ba ta da tsawo, irin abin kishin nan sai ta haka yan gajera. Sai Annabi ya ce kin yi da ita. Ya sun ai gajera ce ƙwarai kuwa, ai dogo bai so ka ce musabbale, gajere bai son ka ce marwada, ko kuwa mai kiba bai so ka ce masa shirgegen nan, mai raman mai bai so ka ce masa dan wani siriri haka mai iska za ta ɗauke shi, duk ba a so. To kai ma kai hatara. Ta ce inna qasiratun, gajera ce. Annabi ya ce kin yi da ita. Ta rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, fartafa lana rihu mumtinatun, sai wata iska mai ɗoyi ta taso. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ta daruna ma hazihi rihu, kun san wannan iska ko kowace iri ce mai ɗoyin nan? Iska ce mai ɗoyi ta taso. Sai Annabi ya ce rihul lazina yaghtabuna almu'minina, masu yi da mutane ne muminai, ɗoyin bakinsu ya taso, shi ne kuka ji wannan ɗoyin, iska ta ɗauko ɗoyin bakin. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullahi, ayyul Islami afdalu? Ina so ka gaya min ya manzo Allah, wani musulunci ne mafifici fiyayye? Annabi ya ce ya salimul muslimuna min lisanihi, in dai musulmi ake nema na gari na ƙwarai, to musulmai su wadatu, hankalinsu ya kwanta, harshenka baya sauka a kansu.
Hannunka baya ɗaukar wani abu mummuna ya jefa a kansu. Harshenka da hannunka ya zama kyakkyawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To ga wani abin, wani hadisi mai ban sha'awa. A sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wata rana wani mutum ya yi wa Annabi sallama, yana neman izinin shigowa. Sai Annabi ya ce, bi isa ibn al-ashir, ta kai ce, kai ce tur da halayen kaza. Annabi ya yi magana mara daɗi. Sai Annabi ya ce ya shigo. Da ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam alana lahul qawla, sai manzo Allah ya yi masa magana mai daɗi. Falamma kharaja, da mutumin ya fita, qulna, sai muka ce, ya Rasulullahi, ka ce kaza ɗazu, kuma da ya shigo ka ce kaza. Sai Annabi ya ce, Aisha, mafi sharrin bayan Allah wanda mutane suke jin tsoron sharrin bakinsa, da an hango ka ce ga mai sharrin nan ya to kowa shiru. Amma Annabi wannan magana da yana so ne koyawa duniya, yana so ne koya wa duniya, idan mutum ya zama mai sharri sai a yi hattara da halinsa. Kun ga wannan Annabi ne tsakaninsa da matarsa, wani ne ya sallama, Annabi ya ce kai co masu kaza ka sama zalla ba cewa wane ko wani abu aka yi yawo mambari sai ce me yasa mutane suke kaza, me yasa mutane suke yin abu kaza, me yasa mutane baya cewa me yasa wane yayi kaza. A'a, shine Aisha ce, ya Rasulullahi, ka faɗi kaza, da ya shigo kuma ka ce kaza. Annabi ya ce, Aisha, mafi sharrin mutane wanda ranar kiyama wanda mutane suke jin tsoron sharrin bakinsa. Wallahi yan uwa, kar ku dinga karɓar ɗan abun goro, ku shiga radiyo ko jarida ku ci mutuncin yan uwanku. Wallahi rayuwar ba za ta yi maka kyau ba nan gaba. Kai hattara, ka ji tsoron Allah. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim har ma Abu Dauda. Ina masu cin mutuncin yan uwa? Ina wanda za a bashi wani abu izazzagi dan uwansa ya cimar mutunci, ka same shi cikin jama'a ka keta shi. Allah sarki, ba yadda zai yi da kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man radda an irdi akhihi bila ghaibati, wani dan uwanka aka zo ana cin mutuncinsa a nan kuma baya nan, baya nan, aka zauna ana cin namansa, ana cimar mutunci, ai kaza ne, ai kaza ne, kai kuma kana da iko ka kare mar mutuncin. Haba jama'a, haba jama'a, ya za a yi madan an ga baya nan, yaya kaza, yaya kaza. Kana haqqan alallahi an yarudda an irdihi yawmal qiyama. Idan alƙiyama ta tsaya, Allah zai kare maka mutuncinka a filin alƙiyama. Idan Allah ya kare maka mutunci a filin alƙiyama, ina za ka? Eh, sai aljanna. To wannan fa mutuncin ɗan uwanka ka kare, ana cimar mutunci baya nan, shi ne bizahar gaibi baya nan, sai ka tsaya ka kare, ka kare ma, kuma ka san ƙarya ake ma. To ranar kiyama Allah zai kare maka mutuncinka. Duk wanda ya kare mutuncin ɗan uwansa bayan idansa, ya zama haƙƙi ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi ga barin shiga wutar jahannama. Allah ka kiyaye mu dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ina da kyau mu yi ƙoƙari yan uwa masallata, mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammad. Idan mun yi ibada Allah ya karɓa, Allah ka yafe mana. Azumi yau sha nawa? Oh Allah sarki, wannan bana ba mu yi karatu da Haruna ɗan Zago ba. Haruna ɗan Zago, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sada shi da rahama, Allah ya girmama ladansa saboda albarka Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kan iyayenmu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To waɗancan shakiyai na Makka an yi magana a kansu a lokacin, to akwai kuma shakiyai na yanzu. Awalam yasiru fil ardi, Allah ce ba su tafiya ba ne a bayan ƙasa, fa yanzuru, su ga kaifa kana aqibatul ladina kanu min qablihim, ƙarshen waɗannan da suka yi zamanin su kafin na yanzu su zo. To shakiyin mai mulki da shakiyin tajiri da shakiyin mai sarauta da shakiyin wani babba, kafin fa ka zo an taɓa shakiyi wanda ya fi ka shegantaka sarki, an yi tajiri shaki wanda ya fi ka shegantaka, an yi ɗan siyasa shaki wanda ya fi ka shegantaka. Ina suke yau? Sai labari, wani ma ba an manta da sunansa. To shakiyan Makka Allah ya ce ga annabi ya gaya musu, awalam yasiru fil ardi, ba su tafiya ba ne a bayan ƙasa, fa yanzuru kaifa kana aqibatal ladina kanu min qablihim, su ga ƙarshen waɗanda suka zo kafin su su zo. Kanu ashadda minhum quwwatan, sun fi wannan shakiyan makan ƙarfi, sun fi su ƙarfi, wa asaran fil ardi, sun fi su gidaje da mazauni a bayan ƙasa. Mutanen da dutsen da mutum ɗaya zai ɗauka, mutum 50 in ya ɗaga ba zai iya ɗauka ba yanzu. Adawa da Samudawa, ina, ba za ka iya ba. Mutum 50 su tare ba za su iya ba. Allah yana gaya wa duniya, a gaya ma kuma shakiyan Makka, kai ma shakiyin yanzu a gaya ma waɗanda suka yi shaidanci da sun fi ka iya shege, amma sun tafi. In mai mulki ne kai, wanda suka fi ka zalunci a sarauta sun gijiye shegantaka sun tafi. Ina Fir'aunu? Je kan Masar gidan tarihi, kamar za ka gidan zu ka ga barewa da zaki da maciji da waye. In ka je Masar ka biya kuɗi ka je ga Fir'aun, wannan Fir'aunan Annabi Musa, saboda zaluncinsa da shaidanci kai da tafiya fa zai tafiya cewa ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin. Amma kai duk shegantaka ba za ka ce kai ne Allah ba, amma ya ce ana rabbukumul a'la. Ka je lokacin da ya hallaka, Banu Isra'ila sun tsira daga ruwan Bahar Maliya, suka ce Musa ina Fir'auna, saboda azabar da suka sha a hannunsa. Ce Fir'auna ya mutu, ka ce kai Musa, anya Fir'auna zai mutu, ba zai riske mu ba. Sai ce inna ma'i rabbi, taimakon Allah. Saboda mutanen Annabi Musa sun fito suka kamo hanya, suka ce Musa nan fa teku ce. Ya ce to Allah ne ya ce tafi, ya zan yi? A ga Fir'auna ya ce, aka ce Annabi Musa da mutane sun fita sun gudu. Ya ce a taso a yi rindina mu bi su. Aka biyo su mutan annabi falan ma tara aljama'an ko, yayin da ido ya ga ido, Fir'auna ya hangi mutanen Annabi Musa, mutanen Annabi Musa zuwa ga mutanen Fir'auna suka ce Musa inna la mudrakuna, za fa a riske mu. Fir'auna fa in bai riske mu duk mutuwa za mu yi.
Sai ce inna ma'i rabbi, taimakon Ubangiji na ina tare da ni. Ya tsaya bakin Bahar Maliya. Allah ya ce Musa, daga sandarka bugi ruwan. Ya daga sanda ya bugi ruwan. Faka da kulle firkin ka ɗaudul azim. Sai Allah ya ba su hanya. Kai ka ce dutse ne, nan ruwa a tsaye, nan ruwa a tsaye, nan hanya. Allah ya riƙe ruwan, ba zai dawo ba. Mutan Annabi Musa suka dinga shiga, suna shiga, suna tafiya, suna ta wucewa. Fir'auna ya zo sai yana cewa da mutanensa, ku bi su, mu bi su. Suka shigo cikin ruwan. Mutanen Annabi Musa suna shiga cikin ruwa, sun kusa fita, can suna hayewa. Fir'auna da mutanensa suka shigo, sai da suka zo tsakiya, sai Allah ya musu ƙofar rago, sai ruwa ya datse, sai ruwa ya datse ta baya duk gaba ɗayansu. Fir'auna ya ga ruwa zai ci shi, ya sa wata rigar mulki, ya yi fitowa ta ƙarshe wadda shi da koma gida sai kiyama, kuma kiyama sai dai wuta. Ya farke rigar tasa, ya ga ruwa zai ci shi, ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Yanzu zan ina malaika Jibril ya buge shi. Haka suka hallaka cikin ruwan gaba ɗaya. Mutanen Annabi Musa suka tsira. Sun bar dukiya ta fitar hankali, sun bar matansu, sun bar kayan nishadi da jin daɗi. Waɗanda suke wahalar nan ake kashe musu 'ya'ya a shekara, ya yanka jinjiri sama da 30,000. Kar a haifi mutumin da zai tafi da mulkinsa, shine Annabi Musa. Sai ga banu Isra'ila sun kewayo, mutum ya shiga gida, ga dinare, ga azurfa, ga kayan daɗi, da ku a cikin wahala yake, ya yi tsalle ya ambaci Allah ya faɗa gida ya zama nasa. Allahu akbar. Kuke yi cutar bayan Allah, suna muku Allah ya isa, kana fitowa wuyanka bulbul. Wallahi Allah ya isa nan da ake yi, kana cewa ba komai, ka cuce su a banki, ka cuce su a ina, ka cuce su a can, wallahi kai hattara. Kara isa Fir'auna ta ishe ka makaranta, ta ishe ka makaranta. Suka ce yanzu ko zai hallaka? To mutum ne ka sha wuya, ya baka wahala, ya baka wahala, ya baka wahala, kai Allah ya isa, kai na goye ma ya ce Allah ya isa. Sai aka ce babu shi, sai ka ce anya kuwa, anya kuwa, sai gaban kai faɗi. Sai Allah ya ce da Fir'aunu, yau ma nuna ji ka bi badanika, yau zan tserar da kai da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka aya, don ka zama makaranta ga wanda zai zo bayanka. Sai Allah ya turo gangar Fir'auna waje, ya mutu. Allah ya turo gangar waje, shine bani sai suka ɗauke shi, suka samo wasu itatuwa suka shashafa mar, suka shafa mar. Shine a kanjame har yau yana nan a Masar, ina gidan tarihi. In ka gan shi fitinan ne, kada suka san an yi fitina. Fir'aunan Annabi Musa ya hallaka. To shi da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa ina ne? Kanu bin qablin kanu ashad min quwwatan. Waɗannan shakiyan na Makka, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da suke tozarta ka, suke ce ma makareci, suke ce ma boka, suke kiranka mawaƙi, waɗancan sun fi waɗannan ƙarfi. Allah ce na gama da su. Fa akhazahum Allahu bi dhunubihim, Ubangiji ya kama su da laifukansu. Wa ma kana lahu min Allah min waqin, kuma ba su da wani wanda zai taimake su ya hana Allah ya musu azaba, ya ije musu azabar Allah. A'a, babu. Barka ji, tafi a hankali. In shugaban ƙasa ne kai, in mataimakin shugaban ƙasa ne kai, in mai tara dukiyar ƙasa ne kai, in mai gyara tattalin arzikin ƙasa ne kai, bari ka ji abin da Allah ya ma waɗansu, kai ma zai maka, sai dai in ka zama adali. Mai ya ce?
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات. Abin da yasa Allah ya musu wannan, annabawan Allah sun zakke musu da bayanai. Annabi ɗaya idan ya zo ya ɗauke wa ‘yan uwansa annabawa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke wa dukkanin ‘yan uwansa. Zalika bi annahum kanat tatihim rusuluhum bil bayyinati, annabawansu sun zakke musu da gaskiya, hujjoji. Fa kafaru, sai suka kafirta. Fa akhazahum Allah, sai Allah ya kama su. Innahu, irin kamun Allah, qawiyyun, mai ƙarfi ne, ba wanda ya fi Allah ƙarfi. Shadidul iqabi, Allah mai tsananin ukuba ne, ba wanda ya fi Allah iya ukuba. In ya kama ka ba za ka iya kubucewa ba. To sai Allah zai kawo mana wani tarihi kaɗan don ya zame mana makaranta, kamar yadda ya ce me.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا. Allah ya ce hakika mun aiko Annabi Musa alaihi salam da ayoyinmu. To kun san dai da can an gaya wa Fir'aunu cewa za a haifi wani jinjiri, a dalilinsa mulkinka zai tafi. Sai ce a to yin haka ne, ai sai mu sa duba gari a kowane unguwa, idan mace ta ɗau ciki, idan namiji ne aka haifa a yanka a jefar da shi, in mace ce a batta, tunda namiji ne zai zo ya mana wannan illar, to mu kashe 'ya'yansu maza mu. To Allah mai iko, a shekarar da aka fara wannan rigima kashe-kashe, an haifa Annabi Musa, kuma an haifa Annabi Haruna, amma ba gane ba. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta ɓoye shi, ta akwai sirri, ta riƙe sirrin. An haifi kuma Annabi Haruna ɗan uwansa. To Annabi Musa alaihi salam, lokacin da aka haife shi, mahaifiyar Annabi Musa ta ji tsoro kada duba gari su zo a ga ta haifi ɗa namiji, a ƙwace shi a hallaka shi. To mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, sai Allah ya mata wahayi, amma ba na annabta ba, ya cusa mata wani abu a ranta cewa ta sa ɗan nan nata a cikin akwatu, ta je bakin teku ta sa shi, ta saki akwatin, jinjirin yana ciki, wato shine Annabi Musa alaihi salam. Sai ta yi haka, kuma Allah ya sa mata kar ta ji tsoro, kan ranta ya ɓaci. Wala ta hafi wala ta hazani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Allah ya cusa wa mahaifiyar Annabi Musa a ranta cewa kar ki ji tsoro, kar hankalinki ya tashi, zan kiyaye shi, kuma zan dawo miki da shi, kuma zan sa shi daga annabawa. Ka san wannan sai mai imani. Saboda haka ta je ta sa a yi akwatu. To a hikaya ko ƙarin gishiri ne, ta sa wani kafinta ya mata akwatu, sai wani ya je zai gaya Fir'aunu cewa akwai haihuwa aka yi abubuwa kaza. Da ya je sai kasa magana, sai dinga ta bai baye. Sai aka ce wannan mahaukaci ne, ku dake shi. Suka ba shi kashi. Da ya fito waje sai ji harshensa ya fito, sai ya ce bari in koma. Sai ya dawo, sai bakin ya harke. A to dai taƙaice dai ta sa Annabi Musa alaihi salam a ɗan akwatu yana jariri, ta je bakin teku ta sa shi.
Allah ya sa mala'iku suna gadin akwatin. Su akwati na tafiya, dama Fir'auna ya sa an jawo masa ruwa yana wucewa ta gidansa. Sai aka hango akwatu, aka je ana buɗe akwatu, sai ga jinjiri ya sa ɗan yatsansa, ya sa bakinsa a ɗan yatsansa a baki yana tsotson wani abu. Wannan sirri ne tsakaninsa da Allah. To mata Fir'auna ta ga Annabi Musa, dama ba ta haihuwa ba, kuma dama bai taɓa ma saduwa da ita ba, ita ce Asiya. Aka ɗauko Annabi Musa yana murmushi. Fir'auna ya zo, aka ce a yi tsinci wani yaro a cikin ruwa. Fir'auna ya kalle shi, ya kalle shi da kyau, ya ce wannan kafin shage ne, shakki ne ya kafin Allah ya sauke. Ya ce wannan akwai magana. Ita mata Fir'auna ta ce ƙurratu ainihin liwa laka. Da ya ce to wannan yaron ya kamata a kashe shi. Ta ce a'a Fir'auna, a'a, haba, wannan yaro ai ƙurratu ainihin liwa laka la taqtulu, wannan ai sanyin ido na ne ni da kai, a ce wannan ɗanmu ne. Sai ya ce a'a ni dai ban da ni, sai dai ke, ni ba shi. Ya irin gabo din dama gabo ne. Ita kuma ta ɗauki Annabi Musa. Daga lokacin Allah sai ya cusa mata ƙaunar Annabi Musa. Sai kuma yaran gida, wannan ya ɗauki Annabi Musa, wannan ya ɗauki Annabi Musa, wannan ya ɗauki Annabi Musa. To al'ada ana neman mai shayar da nono. Aka yi ta kawo masu nono. Annabi Musa alaihi salam in mace ta tura mana nono sai ya kawo da kai, ba zai sha ba. To akwai ‘yar uwar Annabi Musa, Maryam. Sai mahaifiyar Annabi Musa ta ce kusi ki bi yaron nan ya fada gidan Fir'auna, ki je ki ga me yake ciki. Ta zo ta shigo gidan, ta tsaya an junubin wahum la yash'uruna ko, ta tsaya daga gefe haka ta laɓe tana kallo ana ta wasa da ɗanta, ɗan uwanta. Da ta ga ya ƙi karɓar nono sai ta shigo, sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfalunahu mai lakum hum lahu nasihuna.
لكم فهم له ناصحون.
Ai ina da wata mace kuwa a unguwarmu, ina tsammanin in ta bashi nono zai karɓa. Sai suka ce a ina take, a kira wata. Aka ta je ta ce to ya ƙi karɓar nonon kowa, baba zo mu je, na ce zan kawo wata mace za ta bashi nono. Sai ta taho, ba su san babarsa ba ce. Suna miƙa nono, Annabi Musa yana jin ƙanshin nonon mahaifiyarsa sai ya karɓa. Fir'auna ya ce to wannan shiryawa aka yi, wannan fa shine fa ake gaya mu shine fa. Ta ce haba ba shi ba ne. Sai ta ce to me yasa ya karɓi nononta? Ta ce nono na yana da daɗi, inda wani jinjirin a kawo. To ba jarirai ya kashe su. Sai ce to shi kiran dai gashi nan. Aka yi mata kyauta ta ɗauki Annabi Musa. Shi ya laki cewa fardadina ko farja na ke la kai ta ƙarra ainiha wala ta hazan. Aka dawo da Annabi Musa wajen mahaifiyarsa kai ta ƙarra ainiha, hankalinta ya dawo jikinta. Allah bai sa an kashe mata ɗa ba, kuma ta zama ita ma a fada tana faɗa a ji. Tun daga ta zama tana renon ɗan sarki, ɗan sarki ya tun da gidan ya renu. Ashe ba su san ƙarshen da za su ƙare da shi ba. To shikenan ana nan komai da komai ana yi masa a gidan, komai da komai ana masa a gidan. A nan dai tasa, a nan ya tasa. Za mu ɗan yi magana a gaba kuma mu ji menene ake ciki. Wani kadar na Musa ko bi ayatina, Allah ce na aiki Annabi Musa da ayoyinmu wasu sultanin mubinin, da hujjoji mabayyana. To wannan hujjoji mabayyana, bari mu ga dai karatun gaba mu ga yadda za mu yi. Ila fir'auna ko zuwa ga Fir'auna shegen gora, wa Hamana shaki na biyu, wa Ƙaruna tantiri na uku. Waɗannan babu kamar su. In kai mai mulki ne ba kai Fir'auna ba, In mataimakin mai mulki ne, ba kai Haruna ba. In tajirin gari ne, ba kai Karuna ba. Duk Allah ya gama da su, sai labari. Faƙalu, sai su ce, sahirun kazzabun, ai Musa mai sihiri ne, maƙaryaci. To amma muna magana yana jariri, to kuma nan gashi an ce an aiko shi. Eh, ai a nan ya dinga tasawa, yana ɗagawa, yana ɗagawa, annabi mai jiran gado. An gane? Annabi mai jiran gado akwai lokacin da zai yi. Shi ma Annabi Haruna ina nan, shi ma annabi mai jiran gado. To yana girma, ina tasawa, ina tasawa, akwai abubuwa da yake tsakaninsa da mutanen gari ya sha bamban, amma yana ɓoyewa, yana sayawa, tunda a lokacin ba a bashi annabtar cewa ya fito ya wa'azin ba. To akwai watakila za mu samu karatu a gaba yadda ya bar garin a dalilin kashe wani mutum da ya yi bisa kuskure, kuma wajen dawowa ne Allah ya bashi annabta, har ya shigo gurin Fir'auna ya nemi masa wa'azi. To falan ma ja
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Fi dalal. Falamma ja'ahum bil haqqi, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo musu da gaskiya, min indina, daga gare mu, qalu qutulu abana allazina amanu, sai Fir'auna ya ce ku kashe 'ya'yan waɗanda suka yi imani, wasta hayu nisa'ahum, ku bar matansu da rai, amma ku kashe mazan. Wa ma kaidul kafirin illa fi dhalal. Shakiyancin kakiyai Fir'auna da irin mutanensa da shakiyai irin na yanzu masu yi wa addinin musulunci shakiyanci, face bata ne, batan ma a cikin batan. Amma fa duk shakiyin da ya yi wa musulunci izgili, to sai ya yi kallo, kamar da ya ce mai.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Fasad wa qala fir'aun, fir'aun ya ce zaruni, ku ƙyale ni, aka tula Musa, ni fa ina shawara ina son kashe Musa. Wani da rabbahu, ya kira ubangijin nasa in zai iya kare shi. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoro kada Musa ya canza muku addini. Kaga ya koma siyasa. Ina jin tsoro kada Musa ya canza muku aqida, aw an yuzhira fil ardi fasada, ko kuma ya kawo barna a bayan ƙasa. Muna zaman mu lafiya lafiya, mun rene shi a gidanmu, gashi ya zo ya zame mana alaƙaƙai, ku bari in kashe shi. To me suka ce?
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Isa wa qala Musa, Annabi Musa alaihi salam ya ce inni usbi rabbi wa rabbikum, ni ina neman tsarin Allah Ubangiji na Ubangijinku, min kulli mutakabbirin, daga dukkan wani mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai imani ranar kiyama ba. Saboda Annabi Musa ya san sharrin Fir'aunu, sai ya nemi tsarin Allah. Kaga manzo Allah, sai Allah ya ba mu kul huwa da falaki da nasi, mu ma mai nemi tsari. Annabi Musa shi kuma ya nemi tsari daga sharrin mutakabbirin, mai girman kai, mai jiji da kai, Fir'aunu, wanda bai imani ga ranar kiyama ba. To akwai wani bawan Allah, ka san da yawa kakan ɓoye imaninka, ka ɗan yi shiru, ana zagin wani a guri, ana ci man mutunci, amma kai kana ƙaunarsa, amma ba za ka iya magana cewa Ka kare shi ba, sai dai cikin hikima. To ashe akwai wani shi ya yadda da Annabi Musa alaihi salam. Me ya ce?
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه، أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun, akwai wani mutum yana nan a cikin fada Fir'aun, ya ktumu imanu, amma yana ɓoye imani, ya ƙi yadda a gane cewa ya musulunta. Sai ya ce, a taƙatuluna rajulan, a taƙatuluna rajulan an ya ƙula rabbi Allah, yanzu za ku kashe mutum wani iya, yanzu sai a kashe mutum dan ya ce Allah Ubangiji na ne. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, bayan mutumin nan ya zo muku da hujjoji daga Allah. Wa in yaku kaziban, in ƙarya ya zo da ita, fa alaihi kazibuhu, sharrin ƙarya zai koma kansa. Wa in yaku sadiqan, in gaskiya ya zo da ita, yusibukum ba'd allazi yadukum, abin da yake ce muku Allah zai muku azaba, ko kuma zai same ku. In maƙaryaci ne, shi da Allah. In mai gaskiya ne, abin da yake faɗa muku za ku gani. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. Dahir, Ubangiji baya shirye da wanda ya zama maɓarnaci, maƙaryaci, kamar Fir'auna da mutanensa. Na.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Cikin tausasawa wannan mutum ya soke gaya wa mutanen Fir'auna, ya ku mutane, da kuma yau ko da kuma mulku, kuna da mulki yau, kuna da ƙarfi a cikin wannan ƙasa. Wace ƙasa ce? Ta Masar. Yana da ya ƙara gaya masu, ya ce masu, ku yi hattara, ku yi a hankali. Inni akhfalukum
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين
da kuma yau mazahiri na fil ardi faman yansuruna min ba'sillah. Ya maimaita musu cikin tausasawa, ku yi hattara, kar ku ƙaryata bawan Allah nan, kar ku nemi hallaka shi. Wa zai taimake mu in Allah ya kama mu? Qala fir'auna, sai Fir'auna ya ce, kai, ma urikum illa ma ara, ni fa abin da na gaya muku ɗin nan, in kashe Musa, ni fa shine ra'ayina. Wa ma ahadikum illa sabilar rashadi, ba komai nake nuna muku ba, hanya ce mafi kyau. In muka ƙyale Musa zai dagula mana gari. To yaya ka yi?
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
To an samu bawan Allah wannan fa Alkurani da yake magana, can ka ce Allah ne yake magana, nan ka ce Annabi Musa ne yake cewa, nan sai ka ce wani ne yake neman ya kare mutuncin Annabi Musa da addini. Wa qala allazi amana, shi wannan da ya imani ya ce, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum misla yawmil Ahzab, ina jin tsoro a gare ku rana irin wadda take mai ban tsoro, ranar alkiyama. Tun daga nan duniya mutum ya gani abin da zai same shi. Akwai abubuwa da ya sami mutanen da fa kafin wannan ya same ku in ba ku yi hatara ba, kamar su waye?
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Ya ce misal da ba ƙauma Nuhin ko ƙaumi Nuhin, kwatankwacin abin da ya sa mutanen annabi Nuhu, kun dai sani shekara 1000 ya ba 50 yana wa'azi, da kyar mutane 40 suka ba da gaskiya da Allah. Shekara 1000 ba 50. Labisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Wa adin, da adawa, wa samuda, da samudawa, wallazina min ba'dihim, bayan sun tafi kuma Allah ya yi halakar da waɗansu. Wa mallahu yuridu zulman lil ibadi, Allah Tabaraka wa ta'ala ba mai cutar bayi ba ne. Allah ya haramta wa kansa zalunci kuma ya hana ai zalunci. Na'am.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Yana ƙare musu faɗa daina cewa ya kamar kai ma yanzu an yadda kana cikin mutane suna wasu abubuwa don a cutar da bayin Allah, to kai ma kai wa mutanen wa'azi. Ɗazu mun yi magana yi da mutane da annamimanci. Yanzu gashi Annabi Musa alaihi salam, Allah ya aike shi wajen Fir'auna ga da Hamana da Karuna. In mai mulki ne kai, in waziri ne kai, in tajiri ne kai, ga Fir'auna, ga Karuna, ga Hamana. In mai nasiha ne kai, ga wannan bawan Allah a fada Fir'auna yake, amma ya ɓoye imaninsa, amma yana shawara cewa ya ku mutane, kar abin da ya samu mutanen dafa na rashin jituwa tsakaninsu da Allah kada fa ya same mu. Inni akhafu alaikum yawmat tanadi, rana ta kira, ranar kiyama, ran da mutane za su fito, yawma tuwaluna ko mudbirina malakum lillahi min asimin, ranar da za a fito daga kabari. Allahu akbar. Ba ku da wanda zai kare ku daga azabar Allah. Wa man yudhilillahu, wanda Allah ya bar da shi, fa malahu min had, babu wanda zai shirye da shi. In Allah ya bar da kai, ba magana shiriya. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Wala qad ja'akum Yusufa, annabi Yusufa dan Yaquba ai ya zo muku min qabl, tuntuni kafin zuwan Annabi Musa, bil bayyinati, da hujjoji mabayyana, fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi, ba ku kasance ba, ba ku gushe ba wajen kokwantan abin da Annabi Yusuf ya zake muku da shi, hatta iza halaka, har lokacin da Allah ya karɓe shi, qultum, kuka ce lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasulan, Allah ba zai aiko da wani manzo ba bayansa. To ga manzo ya zo. Kazalika yudillillahu man huwa musrifun, haka Allah yake ɓadda wanda ya zama mabarnaci mai kokwanto cikin aikin Allah, alkiyama da hisabi da wuta da aljanna. To waɗannan mutane da suke kokwanto, menene matsayinsu?
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Allazina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin, waɗannan da suke jayayya cikin ayoyin Allah. An karanta ma Alƙur'ani kana jayayya. To yanzu rigingimin ma an dawo kan hadisan Annabi Muhammad. Ita ayan ta Alƙur'ani, yanzu misali idan ka ce ba ka yarda da hadisi ba gaba ɗaya, sai aka ce ma inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To ina za ka samu salatin?
Sai ka dawo hadisi. An ga manzo Allah yana tafiya a Madina, ya faɗi wa Allah sujada. Akwai wani masallaci ina nan dab da shiga Madina, aga annabi ya faɗi ya yi sujada, sahabbai suka yi shiru. Ɗaya daga sahabbai ya ce, ya Rasulullah, wallahi tsammani muke Allah ne ya karɓi ranka. Sai manzo Allah ya daga kansa ina murmushi, sai ce mala'ika Jibrilu ne ya zo mu, ya ce Allah yana gaishe ni, ya ce wanda ya mun salati Allah zai mar. Babbar magana, wanda ya wa annabi salati ɗaya Allah zai mar 10. Ya Rasulullahi, yaya za mu yi ma salati? Ice ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Annabi haka ya koya musu. In ba hadisi ba, ina zaka samu salatin? Ka ce ba hadisin, ba zai yiwu ba. In dai akwai abin da aka sa a hadisi wanda an yi wa annabi ƙarya, to kana iya tsayawa ka tace, ka tsefe, ka fidda tsakuwa daga cikin shinkafa. Ko haka ake yi, ba ka ce gaba ɗaya babu ba, a'a, fidda mara kyan ka bar mai kyan. Ko wajen yan goro ka je, akwai goro akwai tsinta, za ka tsintar katuwa an ci curi ta nan gefe, za ka goron an sa shi a cikin buhu an gyaggyara shi da makamantan wannan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kabura inda Allah ko wa inda allazina amanu kazalika yadbu Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbarin. Haka Allah yake waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah, haka Allah yake yimƙe zuciya, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu me. Haka Allah yake yimƙe zuciyar jabberi mai girman kai wanda yake jayayya da ayar Allah. To tafiya tana tafiya, kai ƙaramin shaki na duniya yanzu da shakiyai na da wanda suka yi zamani da annabi a Makka da shakiyan yanzu, wani wai da an kirawo sallah wai sai ya ɗauki sigari ya buga, wani ma an ce an gauta sai ya zo cikin mutane ya buga sigari ko ya tauna goro, wai shi ba zai azumin ba. Ko kuma kai wa Allah izgili, bari ka ji shugabanka me ya ce.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Wa qala fir'aun, fir'aun ya ce Hamana wazirinsa, wata rana malamai suna gaya mana hikaya, ya ce Hamana, lokacin da na yi ka wajen hancinka ya ba wahala. Sai bayan an tada ya faɗi ya ce kuma shekartakar a kaina ma za ta dawo? Ka san shaki, shi san shaki. To ya ce shi Allah ne. Wa qala fir'aun, fir'aun ya ce ya Haman ibn lisara, Haman ka taro min magina a gina min katanga katuwa, lalle a burgul asbab, ina so an hau sama. Musa yana cewa ubangijinsa, ubangijin sama da ƙasa, asbabus samawati, ina so kaman doguwar gini katanga mai tsawo. Fa'adaliwa ila fa'adaliya ila ilahi Musa, ina so in leƙa leƙa don in ga ubangijin Annabi Musa wanda ya ce ya aiko shi. Wa inni la azunnuhu kaziban, ina zata Musa ƙarya yake yi. Wa kazalika Allah ce Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah yana gaya manzo Allah, zuyina li fir'aun, haka aka ƙawata fir'auna su amalihi, mummunan aikinsa, wa sudda an sabili, an karme shi, an toshe mara, an sha makance shi ga barin tabarkin Allah. Wa ma kaidul fir'aun, wannan abin da fir'auna yake yi illa fi tababin, face hallaka ne da bata. Kaji wai a kirawo magina su yi markatanga, wai zai hau sama.
Ko zai je ya leƙa. Shakiyanci ne fa kawai, shaki ne. Ba ka ganin wani yanzu irin shake mu ne yanzu, wani ya ce ko ilimin mutum ya kai al'arshi, ko ilimin mutum ya kai kaza, ko kai ne dan ba'ura, ko kai ne kaza, ko to ga su nan iri iri. Kai, Allah ka yayi mana. To jama'a fa kun ji fa, duk abin da za a gaya maka, in za ka faɗi gaskiya ka yi haƙuri, in za ka faɗi gaskiya ka yi haƙuri, in za ka faɗi gaskiya ka yi haƙuri. Babu abin da ba za a gaya ma ba. Kuma wannan ba sai tsakanin kawai da mutane ba, a'a, kuna dai jin gashi alƙur'ani ne, kun ga zancen nan ya wuce. Waɗannan mutane sai labari. Kai ma in ka bar Allah, kai ma sai labari. Kai ma in ka rabu da Allah, wata ran sai labari. Allah ka kiyaye mu. Wa inni la azunnuhu kadhiba, ina ba ku tabbacin Musa ƙarya yake. Allah ya ce haka muka ƙawata Fir'auna su amali, mummunan aikinsa, wa sadda an sabili, da kare mutane ga barin tabarkin Allah. Wa ma kaidul fir'auna illa fi tabab, abin da fir'auna yake yi bata ne, hallaka. Allah ka gafarta mana. Ma ci gaba gobe. Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Mun yi wa ɗan zago addu'a ɗazu, ɗan makarantar nan ne. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sada shi da rahama don albarka Annabi Muhammad. Salati ga Annabi. Ƙanina ya ɓata yau kwana 99 ba a gan shi ba. To Allah ya bayyana shi, Allah ka bayyana shi, Allah ka bayyana shi don albarka manzon Allah. Ai, ya ce ai masa addu'a. Ko to ina zuwa. Sai da safe aka leƙa ɗakin shi ta windo, sai aka ga an watsar da kuɗi. Aka sa yaro ya shiga ta windo ya tattaro kuɗin a ta to. To Allah ya bayyana shi. In kuma kwanansa ya ƙare, Allah ya karɓi shahadarsa. Fatiha, salatul fatihi. Na? Eh, wace?
Wanda kake cewa ni da mutum babu kyau.
Eh.
To, a bisa da kwanakin baya, ka zo gidanmu, sai na duka ƙasa ina gaishe ka.
To.
Da ka zo gidanmu nake gaishe ka, sai buzu yake cewa waye wannan? Sai na ce ai man ta karɓar ne. Sai ya ce ga ikon Allah kenan. Shi ne wannan? Sai na ce eh. Lokacin ka gane shi.
Na'am.
A huɗu. Sai ɗan sanda ya ce kai, wannan ƙwararren malami ne, domin in ya karatu ina jin daɗin karatunsa. Saboda haka lokacin ko shiga ɗaki ba kai ba. Kurin sai ka juya kuma ka tafi. Sai ake cewa ka ga inda ana haka da an samu malamai na gari. Saboda haka abun da ka yi, mutane da yawa muna tsaye mu biyar sai suka yi mamaki.
Allah sarki.
Ka shiga ɗaki ba.
Allah sarki, Allah sarki. Allah ya faranta maka, mu ma Allah ya faranta mana. Kuma kullum abin da muke gaya wa mutane, mu dinga yi wa malamanmu kyakkyawar fahimta, mu dinga yi wa malamanmu kyakkyawar addu'a. Malaman nan namu na asali, malaman Ahalari, Ishimawi, Izziya, Risala, Lawali, Askari, wane ne, su ne malamanmu. Waɗannan na yanzu na 'yan kwalisa, wasu daga cikinsu, ban ce duka ba, wallahi waɗansu addini kasuwanci, addini kadara, addini kasuwanci, addini kadara. Wallahi sai mun ya tara. Wallahi waɗansu ba za su ji tausayinsu ba, wallahi ma da sai wajen mutuwa. In ka ga yadda za su yi mutuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah goma. Allah ka gyara zukatanmu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ya tsare mana lafiya da imani da mutunci da addini. To Hajiya Hawa, to Hajiya Hawa ta rasu a nan bakin titi. Allah ya jikanta, ya mata gafara, Allah ya sada ta da rahama.
La ilaha illallah. Akwai Adamu na bayan birni, ba ma mantawa da shi. Akwai Sale Kwariya, akwai Baban Laure, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Akwai Alhaji Baban Malam, akwai Alhaji Liman na 'Yan Leman, shi bai da lafiya, ina can da ƙayyawa, Allah ya bashi lafiya. Fatiha, Salatul Fatihi. Akwai Malam Gudaji Haruna, akwai Malam Musa Wawu, akwai Malam Ubali Ismail, akwai ainihin Hassan Arab, mai musu Fatiha. Akwai Malam Yaro na 'Yan Doya, akwai Bukar Mandara, Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ya girmama ladansu. Fatiha, Salatul Fatihi. Akwai wani babban ɗan makarantar nan, marigayi gwamnan Gombe Abubakar Abu Hashidu, akwai Alhaji Musalli, akwai Alhaji Isaku gwamna, Alhaji Boyi, Ambassador Ali Gombe, da Sarkin Gombe kakan wannan na yanzu, da mahaifinsa abokina, da shi kansa kuma gwamnan na yanzu ɗana. Bi musu addu'a iyayen, Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ya girmama ladansu. Fatiha. Mai alfarma Sarki Musulmi, mai kare masa addu'a, Allah ya ba shi ikon haɗa kan bayin Allah musulmi, Allah ya ba shi haɗa kan 'yan uwa musulmi, Allah ya ba shi ikon haɗa kan 'yan uwa musulmi, Allah ya ba shi nasara, Allah ya ji kan magabatansa don alfarma Annabi Muhammadu. Fatiha. Mi wa iyayenmu gaba ɗaya ƙulhuwallahu uku yau daren Juma'a. Allah ya kai musu ladan, Allah ya faranta musu, Allah ya kai musu ladan, Allah ya faranta musu, Allah ya musu gafara, Allah ya yafe musu. Iyaye da kakanni da 'ya'ya da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Qul huwallahu ahad uku da niyyar khatama Qur'ani. Allahu samad. Akwai mai Amasko, ana sa karatun nan in an jima kaɗan ake sa karatun ko wajen ko 11, sha nawa? 12:30. Shi ya biya ake sawa, shi mai kamfanin Amasko shi ya bi, shi ne kada na yadda ma sauran din na an zo ce da Allah na so a samu waɗanda dai ba a san su ba su ma daidai gwargwado, da Allah a dinga sa karatunsu. Ni ko azumi ya wuce ana sa nawa. Yin wannan yana da kyau. Ce da Allah ku je wane karatunsa, alhamdulillah, ba dama ina ganin ma gaba yake da ni, amma ba a san shi ba. Don Allah a je a ɗau karatunsa a dinga sawa, mutane za su san shi. In sun san shi kuma za a samu albarkar juna. Da yawa an zo guri na neman za a sa karatutuka na, sai ce don Allah da Annabi ni dai na gode, amma don Allah a je a unguwa kaza akwai wani, a unguwa kaza akwai wani, a gari kaza ma akwai wani, a sa karatunsa. Abin da nake so kawai, wanda ya mutu in ana sa karatunsa, tun da biya ake yi, don Allah a ɗan yagi wani abu a kai wa iyalinsa. An gane? Akwai karatun da ake biyan wajen 500,000. To don Allah a yagi ko 200,000 a aika ma iyalan mutumin, saboda ya mutu bai da rai. Ba a yi ba kawai a ce kai ne ka ɗauki nauyin karatun ba don a ji ka, wani don Allah, wani kuma don siyasa, wani kuma don a san sunansa, wani kuma don tausayin malamin, yana ƙaunarsa, yana da rai, ya mutu ma kuma yana ƙaunarsa. To amma don Allah a dinga kulawa da iyalan shi malamin da ya rasu, a riƙa kulawa da iyalan malamin da ya rasu. An gane da kyau? Makaranta Fatiha. Wannan makaranta tana da buƙata, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya yi mana, Allah ya faranta mana, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya isar mana da nufi dan alfarma Annabi Muhammad. Makaranta Fatiha.
Akwai masu raba abinci a nan, ana kakkawo abinci, na ga an kai wani guri ma haka. To Allah ya faranta musu. Duk waɗanda suke da hannu wajen raba wannan abincin, Allah ya biya musu buƙata ta duniya da ta lahira. Kuma na ga ana kawo abinci nan har da hoton Abba Gida Gida, to shi ma Allah ya faranta masa, shine jagoran wannan jiha, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya sa ya gama lafiya dan albarka Annabi Muhammadu. Bisirril Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم الخير.